Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Siyasa ko Ƙabilanci. Wanda yanzu yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda bai jira cewar ta ba ya kama hanyar fita. Ya ma san ba za ta ce ba ɗin. Fitilar ɗakin ya kashe ya fita bayan ya kunna fitilar wayarsa. Ɓangaren Anisa ya koma, tana nan kwance yadda ya bar ta. Ta yi kuka har ta gode ma Allah. Bai mata magana ba ya ɗauki Saifuddin ya fita. Wajen Fatima ya kai sa, duk da barci take yi abinta hankali kwance ita da yara. Haka ya shimfiɗe shi kusa da ‘'yan uwansa ya masa addu'a sannan ya koma wajen Anisa. Yanzu ma yadda ya bar ta haka ya iske ta. Ya ɗauke Siddiƙa daga gabanta ya gyara mata kwanciya gefe, saboda gadon babba ne ba laifi. Duk abin da yake yi Anisa na jin sa. Tun shigowarsa ta farko har ɗaukar Saifuddin ya fita da shi. Ko kaɗan ba za ta yi zaton Amatullah za ta yarda ya dawo wajenta ba. Anya idan ita ce za ta iya kuwa? Sai ta ji Amatullah ta burge ta. Ajiyar zuciya ta saki yayin da ta ji ya rungume ta. Na yi nan, don yau Uncle da nisarsa babu sauƙi. Tun da Uncle ya fita, Amatullah ta sauke ajiyar zuciya a fili ta ce, "Kai namiji ma sai a bar sa. Duk yadda kake kallon sa a nesa ba haka ba ne. Sai ka zauna da shi kake gane natural colour ɗinsa. Wallahi a baya idan wani ya ce min haka Uncle Muhammad yake, sai na ƙaryata shi. Ashe ya wuce tsammani na ma." Hannu ta kai ta shafa bakinta, sai kuma ta ja bargo da sauri ta kuma rufe fuskarta tana rintse ido da faɗin, "Wayyo Uncle Muhammad, ka kashe ni wallahi. Yanzu ta yaya zan iya kallon ka da safe? Shi kenan na mutu ni Amatullah Ammi da Baba." Haka ta yi ta sambatunta ita kaɗai har dai barci ya zo mata, ta kuma ‘'yan addu'o'inta ta gyara kwanciya. Ni dai mai ɗaukar rahoto na yo waje ina dariya da shirmen Amatullah. Kamar yadda ya saba da asubahi ya bi su duk ya tara kowacce don ta yi sallah. Ya tasa yaransa gaba suka tafi masallaci. Ko da suka dawo sai ya haye samansa ya yi kwanciyarsa. Anisa ma da barcin ta koma abinta. Ko me ta gani kuma sai ta tashi ta fita kicin haɗa breakfast. Ta fara babu daɗewa Amatullah ta shigo kicin ɗin. Kallon juna suka yi, Amatullah ta ce, "Ina kwana, anty?" Cike da yanga Anisa ta amsa mata. Amatullah bata ji komai a ranta ba don har zuwa yanzu bata gama sanin ma'anar kishin ba. Ta rayu gidan su Amminta ita kaɗai ce, shi ya sa bata taɓa jin zafi ko haushin wani abu da Anisar ke yi mata ba. Tana ma ɗaukan hakan kawai a tunanin halin Anisar ne. Kau da tunaninta ta yi gefe ta yi murmushi, ta matsa kusa da Anisa tana faɗin, "Anty, me zan taya ki da shi ne?" Yanzun ma a ɗage Anisa ta ɗan kalli Amatullah sai kuma ta ci gaba da abin da take yi. "No, ki je abinki, so nake yau na haɗa ma my dear special breakfast da kaina. Ko don na nuna masa godiyata na daɗin da ya jiyar da ni jiya. Ai ba a yi mai miji daban ba mai girki daban ba, kin gani?" Duk da Amatullah ta ji duk maganar Anisa tsaf, sai dai bata iya fassara maganar ko ɗaya ba a ciki. Amma ta fahimci magana ce cikin magana ta mata. Ɗan murmushi kawai ta mata ta ce, "Okay, bara na je to na yi shirin school. Dama ina da lectures ɗin safe." Bata jira amsar Anisa ba ta fice abinta. Anisa ta raka bayan Amatullah da harara tana taɓe baki. Ni dai na ce hmm. A ɓangaren Fatima, tun da mai gidan ya tada su da asuba ta ga Saifuddin a ɗakinta sai ta ji wani haushi. Wato ita don an raina mata hankali shi ne aka ɗauko yaro aka kawo mata don su su samu su warwasa yanda suke so. To ai idan ma gaskiya ne yau ɗakin Amatullah ya kamata ya kwana ko? Kenan Anisa ta yi wani makircin. Ai ko sai ta yi mata abin da za ta baƙanta ranta yau ɗin nan ba sai gobe ba. Ta yi wata 'yar dariyar mugunta. To fa uwar gida ran gida, me kike ƙulla ma Anisar kuma? Tun da Amatullah ta bar kicin ɗin ta kasa manta maganganun Anisa. Da ta yi ƙoƙarin mantawa sai maganar ta kawo mata a rai. Sai take jin wani gefen zuciyarta yana jin kamar ɗacin maganar. Haka ta gama shiryawa sukuku. Ta yi kyau cikin zani da riga na shadda oxblood colour. Zani wrapper skirt sai ya fita tamkar skirt ɗin. Haka ma rigar ta mata ɗas. Ba ta wani kwalliya ba, powder kawai ta shafa da kwalli sai lipstick da ta saka.
Ɗan kwalin ma normal ɗauri ta yi. Ɗankwalin ma normal ɗauri ta yi, tana tsaka da kimtsa abin da za ta buƙata a handbag ya sallama. Amsawa ta yi a sanyaye sannan ta risina ta gaida shi. Tsura mata idanu ya ganin yadda take yi komai a sanyaye tamkar mai tunanin wani abu. Khadija. Ya kira sunanta yana zama kan stool ɗin madubinta. Kanta a ƙasa ta ce, "Na'am uncle, ba ki da lafiya ne?" Yanzun kam sai da ta kalle sa, idonta ya ɗan tara ƙwalla, saboda haka kawai maganar Anisa har yanzu cin zuciyarta take yi. Tana son ta san ma'anar maganar, don yanayin da Anisa ta mata maganar kawai ya tabbatar mata ba mai daɗi ba ce ba. Khadija, ya kuma kiranta da ɗan ƙarfi don ganin ta tafi wani tunanin. Hakan kuma ya tabbatar masa akwai abin da ke damunta ɗin. Da sauri ta ce, "Na'am uncle, ina jin ka." Kina ji na ko kina tunani my best? Kin ga please faɗa min damuwarki, kar ki ɓoye min Khadija. Yanzu ni ne brother, ni ne ammi, ni ne uncle, kuma ni ne miji. Duk abin da ya dame ki, ni za ki tunkara na share hawayenki ko na kare mutuncinki, na kuma ƙwato miki haƙƙinki, kina ji ko? Kanta ta jinjina masa tana haɗiye kukan da ya zo mata. Yauwa my best, to faɗa min kin ji? Ki ɗauka yanzu ni ɗin Ammi ce. Na san dai ba za ki iya ɓoye mata damuwarki ba ko? Muryarta na rawa ta ce, "Allah babu komai uncle." Khadija, ban yarda ba, ba haka muka rabu jiya da daddare ba. Ya yi magana yana tasowa zuwa gare ta. Hand out ɗin hannunta da bag ɗin ya amsa ya ajiye a kan gadon. Ya ɗaura hannayensa duk biyun a kafaɗarta, idonsa na kallon fuskarta. Ita kuma ta duƙar da idonta tana kallon ƙafarsa. Cikin sassanyar muryarsa wadda ta kuma komawa slowly ya ce, "Waye ya ɓata miki rai a gidan nan, Fatima?" Ta girgiza kanta. Ya ce, "Anisa?" Shiru ta yi, hakan ne ya sa shi fahimtar Anisa ce. Iskar bakinsa ya furzar sannan ya kuma cewa, "Anisa ce ko? Me ta miki?" Hawayen da take maƙalewa ne suka zubo a kumatunta, murya na rawa ta ce, "Babu abin da fa ta min uncle. Kawai na je taya ta girki ne ta ce na bar sa za ta yi, shi ne na ji babu daɗi. Gani nake ko wani abun na mata ne, tunda ka ga da baka nan kullum tare muke yi da Anty Nazifa. Wani lokacin kuma da ita Anty Anisa. Shi ya sa yanzu da ta ce na bar sa sai nake jin babu daɗi kamar wani laifi na mata." Iska ya kuma furzowa a bakinsa kafin ya matso da ita jikinsa ya rungume ta yana shafa bayanta alamar lallashi. Sun kai kusan minti 3 a haka sannan ya ɗago ta. Hannunsa ya sa ya goge mata hawayen kafin ya kai bakinsa ya sumbaci goshinta. Ki daina damun kanki kin ji? In dai akan hakan ne, kin ji my heartbeat? Ba dai kin mata laifi ba ne, kawai ina ga don ta ga za ki je school ne. Amma zan mata magana, daga yau kar ki kuma zubar min da hawayen nan masu tsada a kan wata a gidan nan. Ke ma matar gida ce kamar kowaccensu. Zan kuma tabbatar musu da hakan, kin ji ko? Kanta ta ɗaga masa alamar to, ya ce, "Yauwa my baby na, yi min murmushi mana ko na ji sanyi." Ya yi magana yana jan kumatunta. Hakan ne ya sa ta sakin murmushi mai ƙayatarwa. Sumbatar goshinta da kumatunta ya kuma yi yana faɗin, "Yauwa ko ke fa my best?" Kunya duk ta kama Amatullah ita dai. Kina da lectures ɗin safe ne? Eh uncle. Ok to ƙarasa shirin ki same ni a falo mu tafi. Idan na ajiye yara a school sai na ƙarasa da ke. Kanta ta ɗaga masa alamar to, shi kuma ya juya ya fita. A falo ya iske yara an gama shirya su, zama ya duk suka zauna kusa da shi suna gaida shi. Ya amsa yana sumbatar su ɗai-ɗai a kumatu. Babu daɗewa Fatima ta fito cikin kwalliya. A raina na ce uwar gida kina fama da kanki ma ba za ki huta ba. Tun da ta fito idon Alhaji Muhammad na a kanta, sai murmushi suke sakar ma juna. Miƙewa ya yi ya taimaka mata ta zauna, yana son ya ɗan sumbace ta amma ga yara. Don haka ya mata magana raɗa-raɗa. "Sorry my tea, my children na kallon mu." Murmushi ta masa don ta san me yake nufi. Yana son sumbatar ta ga yara, ta san ba zai iya ba. Gaida shi ta yi da tsokanarsa, "Ango ka sha ƙamshi, duk angwancin ne ya sa aka manta da mu ne?" Wata 'yar dariya ya kuma ƙasa da murya don kar yara su ji su. My tea, na zama abin tsokana kuma? Ai na shiga kina wanka, su Abulkhair ba su sanar miki ba ne? Ita ma dariyar ta yi ta ce, "Wasa nake yi Nurina, ya gajiyar hanya?" "Alhamdulillah my tea. Amma fa akwai gashi yau dole ne na ɗan yi wasu yawo wallahi a cikin gari. Amma dai da ka haƙura ka ɗan huta yinin yau a gida, zuwa gobe sai ka yi duk abin da kake so." Ai fitar tana da muhimmanci my tea. Alhaji Sabi'u ne a matse yake da son ganina, ni ma kuma dai hankalina na kansa. Zaɓe ya kuma gabato mu gab, dole ne mu yi wani motsi da gaggawa. Kin ga?
Kallonsa take cike da so da ƙauna, jin mijinsu take har can ƙasan ranta saboda kyawawan halayensa. A haka Anisa ta fito daga ɓangarenta cikin kwalliya ta same su. Ganin yadda suke kallon junansu sai kishi ya kama ta. Harara ta ɓalla musu, sarai Fatima ta ganta amma shi bai ganta ba saboda ya bata baya kaɗan. Dariya Fatima ta yi a ranta da faɗin, ba ki ga komai ba 'yan mata, sai ma an jima kin shiga tarkon da zan ɗana miki. Fitowar Amatullah ya saka Fatima janye idonta daga kansa, ta maida kan Amatullah tana murmushi. "Amatullah, kin tashi?" ta faɗa cike da fara'a. Ita ma Amatullah ɗin murmushi ta yi kafin ta ba ta amsa. Yaran duka suka yi kanta suna faɗin, "Antinmu, ina kwana?" Kowa na 'yar rige-rigen faɗa da shigewa jikinta. Duk haɗa su ta yi ta rungume ta amsa musu da tambayar sun tashi lafiya. A tare suka ce, "Lafiya lau antinmu." Daga uncle har Fatima kallon su suke suna murmushi. Zuciyoyinsu na jin daɗin yadda Amatullah ke son 'ya'yansu. Masu iya magana kan ce mai ɗa wawa. Wannan ya saka Fatima kan jin sassaucin kishin Amatullah tun kan ta tafi Dubai. Don duk wanda ya ga yadda Amatullah ke ma yaran, ya san har zuciyarta ne. Guntun tsaki Anisa ta yi ta shige kicin. Tana jiyo yadda Amatullah ke gaida Fatima cikin girmamawa. Ita kuma Fatima tana amsawa tamkar da biyu. Ji ta yi duk ta ƙara tsanarsu su duka. Uncle kam daɗi ne sosai ya kuma kama shi, don ganin yadda Fatima take ba ma Amatullah kulawa, sai ya ji ta kuma girma da ƙima a idonsa. Yara ne kawai suka yi breakfast ɗin, Amatullah ma tea kawai ta sha. Dan ji ta yi ba za ta iya cin ko lauma ɗaya daga abin da Anisa ta girka ba, sai ta ji ma'anar maganganun nata sannan. Uncle bai ce mata komai ba, don ya fahimci haushin Anisa take ji, kuma tabbas ta ɓoye masa ainihin abin da Anisar ta mata. Ai kam ganin shi ne zai kai Amatullah school, ko rakiya Anisa ba ta masa ba. Bai bi ta kanta ba, shi ma ya fice abinsa. Amma yana son sai ya san ainihin abin da ta yi ma Amatullah. A mota ma Amatullah ta yi shiru, sai shi ne ke ta hira da yaransa da ke ba shi labarin abubuwan da aka yi baya nan. Wani ya yi magana, wani kuma ya yi murmushi kawai. A haka har suka je school ɗin yaran. Yaran duk suka fita, shi kuma ya juyo yana kallon Amatullah. "My best, ɗan ba ni 5 minutes na ga headmaster ɗinsu. Ai ba za ki makara ba ko?" Kanta ta ɗaga masa da faɗin, "I uncle." Fita ya yi yana murmushin miskilancin Amatullah. Ya daɗe da sanin dama Amatullah muskila ce ta bugawa a jarida. Kusan mintuna 7 sai ga shi ya dawo suka tafi. Motar ta yi shiru, shi yana tuƙi yana kallon jama'ar gari da nazarin wasu abubuwan game da yanayin matasan da ke ta kai kawo. Ko zai ga wani canji da suka samu a 11 months ɗin da ya ɗauka baya ƙasar. Sai dai bai ga wani canji ba ko da ƙarami ne. Amatullah kuma ta yi shiru ne tana kallon mutane da kuma ci gaba da juya maganganun Anisa. Kun san dai Amatullah wajen riƙe abu a rai. Har gaban department ɗinsu ya kai ta, amma ya ce ba zai fita ba don ba da shirin shigowa ya zo ba. Har za ta fita ya riƙo hannunta. Juyowa ta yi ta kalle sa, ya wani langaɓe kai, "My best, dama haka ake sallama da miji?" Ƙasa ta yi da kanta tana murmushi, ya murza hannunta. Ɗagowa ta yi ta ɗan kalle sa, shi kuma ya ɗaga mata gira. Da sauri ta juyo da fuska tana faɗin, "Kai uncle," a shagwaɓe ta yi magana. Lallai yarinya, ashe za mu kwana a motar nan kenan, don yau babu wani uncle a nan. Juyowa ta yi ta ce, "Uncle, kwana fa." Sa wasa ki ga aiki kuwa yau. Wayyo uncle, Allah mun kusa shiga lecture. Ka ga masu Goodness can, da alama ni suke jira. Laifin waye to? Amatullah ta ce, "Na shiga tara, wai uncle ya manta matsayinsa ne a gare ni?" A zuciyarta ta yi maganar. Kamar ya san me take faɗa kuwa ya kuma riƙo hannunta da kyau. "My best, ki fa rage kunyar nan, lokaci ya yi da za ki fara ɗaukar uncle ɗinki a matsayin miji ba uncle kawai ba. Ko da yake ni ya kamata na canza wannan matsayin nawa a gare ki." Ya ƙare maganar da sumbatar hannunta. Idonta ta rintse, a zuciyarta ta ce, "Ya salam." Yana sakinta ta fice da sauri. Dariya kawai yana girgiza kai. Ya tada motar ya tafi yana mai jin farin cikin yadda Amatullah ta fara sakin jiki da shi. Yana ganin zuwa yanzu lokaci kaɗan zai ƙara mata komai ya daidaita. A yanda yake gani ita ma ta kamu da sonsa kamar yadda ya koyar da ita. Tunda ta fito a motar wasu daga ɗaliban suka saka mata idanu, har da su Fa'iza. Ƙarasowarta ya saka Rita faɗin, "Baby, ke da waye yau? Mun tafi tarbanki muka ga ba ya Jabir ba ne." Da sauri Amatullah ta ce, "Uncle ɗina ne." Fa'iza da ke zaune da tsohon cikinta ta yi dariya don ta kuma gaskata Amatullah na da aure yanzu. Kafin ta yi magana Goodness ta ce, "Amatullah, anya uncle ɗin nan ba mijinki ba ne ba?
Hararta Amatullah ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ai kuwa suka saka mata dariya. Fa'iza ta yunƙura ta tashi da ƙyar tana kallon Amatullah. To 'yan mata, ai yanzu mun san komai, sai a daina raina mana wayo. Ai ni wallahi tun daga yadda kike amsa masa waya na san ya wuce uncle kawai. Yau kuma mun ga zahiri. Dan yadda ya riƙe hannunki yana miki wani kallo kaɗai ya ba mu amsa. Amatullah bata bari ta ƙarasa ba ta rufe mata baki. Rita da Goodness suka sheƙe da dariya. Sai kawai Amatullah ta fashe musu da kuka. Dama ga abin da Anisa ta mata yana ta caccakar ranta. Shiru suka yi sai kuma jikinsu ya yi sanyi. Nan suka shiga lallashinta suna ba ta haƙuri. Share hawayenta ta yi ta ce, ku bar bani haƙuri, ni fa ba ku ne kuka saka ni kuka ba. Kawai dai yadda auren namu ya kasance da uncle na tuna. Ta ba su tausayi sosai. Ganin time ɗin lectures ɗinsu ya yi ta ce su bari su fito za ta ba su labari. A sanyaye suka jinjina mata kansu sannan suka nufi lecture. Ko da uncle ya koma gida ya tarar da Fatima kawai a falo. Anisa kam tana ɓangarenta. Gaban Fatima ya ƙarasa ya sumbaci goshinta da cikinta. Ɗagowa yana dariya da faɗin, na biya bashi my tea. Ita ma dariyar ta tana faɗin, ka fita ko ba sabulu. Zama ya inda Anisa ta haɗa masa breakfast. Ba tare da ya neme ta ba ya zauna ya ci kaɗan kamar yadda ya saba. Fatima kam daɗi ne ya kama ta. Ta san cin abincin nan da ya yi bai nemi Anisa ba, sai ta yi tamkar ta fashe don haushi. Yana hayewa samansa ita ma ta tashi ta shige ɓangarenta. Dama da biyu ta zauna a falon. Amatullah bayan sun fito lecture suka nemi waje can gefe suka zauna suna sauraron ta. A natse ta ba su labari tana kuka su ma suna yi. Aka rasa mai lallashin wani cikinsu. Sai da suka yi mai isarsu sannan suka yi shiru suna ba ma Amatullah haƙuri. Sosai suka tausaya mata. Ita ma Rita ta ce za ta ba su labarinta gobe. Duk suka amsa da Allah ya kai mu. Amatullah tana son tambayar su maganar da Anisa ta mata da safe amma tana ganin kamar su ma ba za su fahimta ba. Musamman su Goodness, don haka ta yi shiru da nufin za ta tambayi Fa'iza ita kaɗai. Suna fitowa lecture ta ƙarshe Goodness da Rita suka nufi hostel. Yau ba su musu rakiya ba saboda kowa ya gaji. Da wannan damar Amatullah ta yi amfani ta sanar ma Fa'iza abin da ya faru tsakaninta da Anisa da kuma tambayar da Uncle ya mata ta ɓoye masa. Kallon mamaki sosai Fa'iza ke ma Amatullah ta ce, dama ba ki da wayo haka Amatullah? Wace mace ce ke sadaukar ma kishiya kwananta? Sai dai haihuwa ko lalura wallahi. Lallai ba ki san meye kishi ba ashe. Wallahi duk da kike gani na ƙaramar nan, ba na bari kishiya ta samu lagona. Ba zan yi kishin hauka ba kuma ba zan raga mata ba. Ban gane ba Fa'iza, ke ma kina da kishiya ne? Dariya Fa'iza ta mata, lallai ma Amatullah, ko da yake duk yanda fa muke da ke ɗin nan babu wanda ya san gidan wani. To ni rana ɗaya aka ɗaura aurena da kishiyata, ni da safe ita da rana, kuma yana da wata matar. Sai dai tana gidansu, saɓanin da suka samu ne ya yo auren wuce haushi da mu mu biyu. Yanzu kuma shirin dawowa take, an sasanta su. Ba ƙaramin mamaki da al'ajabi ba ne ya kama Amatullah. A ranta ta ce, halin maza sai a bar su. A fili kuma ta ce, amma Fa'iza kun san da haka kuma kuka aure shi? To ya za mu yi Amatullah? Auren zumunci ne da mamana da babansa uwa ɗaya uba ɗaya. Waccan kuma budurwarsa ce dama, saboda ita ne ma suka rabu da matarsa a kan ya ce zai auro ta. Ta dawo da hankalin kowa a families ɗin. Har ya kai ga mata saki ɗaya saboda sako iyayensa da ta yi a haukarta. Mamansa kuma tana da zuciya. Hakan ya sa ta ce bayan auren da yake son ƙarawa, ya haɗa da ni mu zama mu biyu. Sai ta ga yadda uwar gidansa za ta yi ɗin. Shi ne fa dalilin da ya sa aka ɗaura aurenmu rana ɗaya, ni da safe ita da azahar. Kusan shekara 2 kenan. Uwar gidan ba ta kuma wani auren ba, ba ki ga yanzu duk yadda ta fita hayyacinta ba. Kullum cikin bibiyarsa take tana ba shi haƙuri da roƙon ya maida ta, don suna matuƙar son juna. To shi ne manya dai suka shiga aka sasanta, yanzu ma jibi za ta dawo. Tab, lallai wasu matan ba su da hankali. Ni fa ban ga mafita ba ga macen da za ta ruɗar da kanta wai don miji zai sake aure. Raini yake kawowa wallahi. Kowa yana maka kallon shashasha. Kin ga yanzu ta ja ma kanta daga ɗaya an mata biyu. Kuma miji ba zai kalle ta da daraja ba kamar da can. Wallahi kuwa haka ne Amatullah. Allah dai ya sassauta mana kishin nan. Wasu matan sun gaza gane kishi cikin siyasa ta fi kawo zaman lafiya da daraja wajen miji. Kama zo kana hauka kan namiji bai san kana yi ba. To kin gani? Kuma wallahi kishiyar ma in dai kina nuna mata komai ba komai ba a fuska ko da kina kishinta a ranki, Sai kin ga tana shakkar ki da tsoron taka ki, dan baki ba ta wata ƙofar da za ta raina ki ba. Kuma mijin ba zai taɓa aminta da raina ki ba. Kin ga ai kin nema ma kanki daraja har wajen dangin miji. Yanzu wallahi uwar gidanmu in kika ga yadda take kishinta sai ta burge ki. Amma Anisa ba a magana, har ma mamaki take bani. Kar ki damu Amatullah, zan koya miki wasu abubuwan. Duk da shi zama da kishiya ba sai an koya mace shi ba, wahala ma na saka ta ta koya, kamar yadda ni wahalar ce ta sa ni koya. Kai don Allah. Dariya Fa'iza ta yi, Allah kuwa Amatullah, ke idan ina baki labarin gidanmu Allah sai kin ce ƙarya nake. Ai gara ku na fahimci kishin masu ilimi ake yi a gidanku. Mu amaryanmu ta fi uban kowa zafin kishi, ga uwar gidan ita ma babu sauƙi ce. To Allah ya kyauta. Nan dai suka ɗan tattauna, Fa'iza ta ankarar da Amatullah abin da Anisa ke nufi da maganarta. Kin ga daga yanzu ke ma sai ki shirya ai. Amma don Allah ina son tambayar ki, kuma fa ki faɗa min gaskiya in har kin yarda da ni. Na yarda da ke wallahi Fa'iza, shi yasa ma na faɗa miki sirri na ai. Murmushi Fa'iza ta yi sannan ta ja hannunta suka zauna kan wata baranda, don dama ba su kai ga fita ba ne ba. Kafaɗarta ta dafa, Amatullah, shin kina son uncle ɗinki kuwa? Dariya Amatullah ta yi sannan ta ce, gaskiya kika ce na faɗa miki, kuma zan faɗa miki Fa'iza. Lokacin da aka yi aurenmu dai ba na masa son aure, don kallon uba nake masa. Lokacin ga ruɗanin rashin su Ammi, amma tun da na fahimci yana son cikar burina a kan karatu da ƙaunar da yake ma mahaifina, sai na ji na fara masa so irin na aure. A hankali kuma ya yi ta min abubuwan da suka ja ra'ayina ta waya da kuma taimakon shawarwari da ƙanwarsa Nazifa ta yi ta bani. Sai na kuma gane babu wanda ya san muhimmancina da kuma zai ji tausayina kamar sa. Na san kuma wannan babana ya kalla har ya ƙulla wannan auren. Wallahi Fa'iza ina son uncle har cikin raina. Sai dai ina masifar jin kunyarsa musamman idan na tuna alaƙarsa da mahaifina. Jinjina Fa'iza ta ma Amatullah, amma fa kin burge ni. Dan karɓar ƙaddararki da kika yi shi ne abu mafi muhimmanci. Na tabbata kuma ƙaddarar alkhairi ce. Da wata ce sai ta bijire ta ce ya mata tsufa. Maganar kunyarsa kuma kar ki damu. Daga ran da kuka kasance ƙarƙashin inuwa ɗaya, za ki rage da kanki. Wallahi ni ma na yi wannan kunyar a kan ya Usman, amma yanzu hmm. Dariya suka yi gaba ɗaya har da tafawa. Fa'iza ta ci gaba da faɗin, yanzu Amatullah akan abokan zamanki zan baki shawara. Sai fa kin miƙe sosai. In ba haka ba su mai da ke sakarai har mijin ma ya ci gaba da ɗaukar ki haka. Ki kama mijinki ram ki riƙe, don yadda kike bani labari na kula. Mijinku ɗan son soyayya ne da kulawa da mace. Ki yi ƙoƙari ke ma ki samu rabonki kafin su tsufar da shi kina nan kunya na cutar ki. In har yau ya buƙaci ki karɓi kwananki wallahi ki karɓa. Kuma ya buƙace ki kar ki bijire masa. Yadda yanzu ake yayin mutuwar nan, kai Fa'iza, Allah kin ban kunya fa. A'a a'a yarinya zauna kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Yanzu maza tsada suke, shi yasa kowace mace ke tattali idan ta samu. Kar ki bari kunya ta sa ki zama bora a gidan mijinki. Kuma kin burge ni da baki faɗa ma ainihin abin da Anisa ta miki ba. Dan da kanki ya kamata ki rama, kar ki raga mata. In ta ga ke da uwar gidan halinku mai kyau ne, ita ma za ta fara gyarawa. Kin ga kun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan. Ku ƙara daraja da soyayyarku wajen miji, kun kuma gyara halayyar abokiyar zamanku, yadda za ku samu zaman lafiya sosai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.